Mai saurare, Assalamu alaikum, Ali Muhammad Tukur Binkola ke farin cikin an sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Yau ma dai ga mu a cikin shirin Harshenka Alƙalinka. Shirin da ke baiwa 'yan siyasa damar tofa tsantsan ra'ayinsu ta ƙashin kai a ƙarƙashin tsarin albarkacin baka. Kamar yadda dokar ƙasa ta bada a sashe na 39 ɗaya cikin baka daga 2 zuwa 3 na kundin tsarin mulkin Najeriya. A ci gaba da gabatar da shirin yau ma dai, Honorable AA Lawan Uba ya shigo ne da furucinsa kashi na biyu, inda yake zargin ofishin kwamishinan yaɗa labarai na jihar da rashin taya gwamnatin jihar farfaganda, musamman ma a duk halin da aka shiga. Hasali ma ya ce musamman su sojojin baka na wannan gwamnati ba sa fa jin da daɗi a ƙarƙashin wannan ofishi. Ya ce gwamnatin jiha na fidda maƙudan kuɗi musamman ma wajen taimakawa sojojin baka na wannan gwamnati. To fa har ya zuwa yanzu ba su da ma sanin cewa ko ya ake yi da wannan kuɗi, wala Allah, ko kuɗin na shiga ne ta inda suka fito, sai Allah. A yanzu dai ga Honorable AA Lawan Uba a cikin wannan shiri kamar haka.
To, na farko abin da ke faruwa, Malam Aliyu, ni na fuskanci shi kwamishinan watsa labarai na jihar Adamawa kamar bai zo da shirin taimakon wannan gwamnatin ba, ko in ce bai zo da shirin promoting din wannan gwamnatin, al'umma gari su gane amfanin wannan gwamnatin a gare su ba.
Kamar ya
Domin na farko, idan baka manta ba, a nan jihar Adamawa, tun da shi wannan kwamishinan watsa labaru ya shiga ofis na kwamishinan yaɗa labaru, bai taɓa fitowa, yadda na faɗa a baya, na rana ɗaya ya faɗa wa al'umma irin muradin wannan gwamnatin ko manufofin wannan gwamnati mai kyau ga al'umma ba. Bai taɓa kuma fitowa ya nuna concern ɗinsa game da moriyan wannan gwamnatin da al'umma suke yi da kuma shi ma yake yi ba. Idan ba a manta ba, a jihar Adamawa akwai matsalolin da suka faru uku zuwa huɗu wanda manyan matsaloli ne, wanda kuma hakkin kwamishinan watsa labaru ne ya rataya a wuyansa ya fito ya fassara wa al'umma gari su fahimci gaskiyan al'amari. Shin kasafi ake wa gwamnati ko gaskiya ake akan gwamnati? Ya kamata al'ummar jihar Adamawa su gane cewa a kwanakin baya an samu matsala ta ɓangaren palliative. Palliative ɗin nan da ake ta yayatawa, shi kwamishinan watsa labaru shi ya cancanci ya fito ya gaya wa al'umma gaskiyan al'amari, shin kayan da ake ɗiba nan na gwamnatin jiha ne ko a'a kayan palliative ne wanda a lokacin corona aka samo su? Duk bai fito ya ba mutane haske ba, bai taɓa kuma fitowa na rana ɗaya ya ba mutanen Adamawa haske akan wannan matsalolin da ya faru a ban sanadiyan palliative ba. So, na biyu, ina so al'ummar jihar Adamawa su gane wannan kayan palliative ɗin nan, shi kwamishinan watsa labaru ya sani ko bai sani ba, ban sani ba. Kuma al'ummar jihar Adamawa da dama sun sani da cewa wannan rumbun da aka fasa rumbu ne wanda cikin waɗanda suka fasa wannan rumbun ma wani tun ba a haife shi ba akwai kayan da aka ɗiba na a cikin wannan rumbun a ajiye. Domin gwamnatin jiha ba ta zama ba ta da kaya a cikin rumbunta wanda ake kira reserve. Amma ya gagara fitowa ya gaya wa al'umma su fahimta, kuma wanda shi ne idan ya faɗa wa al'umma za a fi fahimta fiye da mu sojojin baka. Amma bai fito ya yi magana ba. Na idan ya fito ya nuna wa al'umma, ya press conference a kai, za a fi ɗaukan maganan da ma'ana. Kuma mai girma gwamna bai taɓa kiran executive meeting a matsayinsa na kwamishinan watsa labaru ya fito ya kira press conference shi kuma ya faɗa wa duniya, al'ummar jihar Adamawa su fahimci meeting da mai girma gwamna ya kira yayi ba.
To amma Honorable,
da aka ce mai girma gwamna ya kira meeting, babban taro a ce na fahimtar da al'umma, a ce executive meeting, hakkin kwamishinan watsa labaru ne ya sake fitowa shi kuma ya gaya wa al'umma ci gaban da mai girma gwamna ya zanna ya tattauna za a kawo wa jiha. Ya gaya wa al'umma gari su gane cewa irin tattaunawar da mai girma gwamna ya yi da jami'o'in gwamnati game da ta hanyoyin da za a kawo wa gari ci gaba, amma bai taɓa yin wannan ba.
Amma Honorable, idan ka saurare, za a yi mamaki a ce tun da ba ku fahimci hakan ba sai yanzu. Ba ku gani tunani za a ce watakila ko ya kuma kun fara adawa da junanku, ko kuwa kuna adawa ko hasada da kujeran da Allah ya bashi?
Malam Aliyu, muna tunanin kamar bai samu zama mai kyau a cikin ofishinsa ba ne. Sai muka ga cewa gwamnati ta je rabi a yau. Mai girma gwamna na ƙoƙarin cika wata 20 ne akan karagar mulki. Kuma shi a matsayinsa na kwamishinan yaɗa labaru ba taimakon gwamna ya zo yi ba idan kan bibiyi al'amarin shi gaba ɗaya.
Ni shi yasa nake kira ga shi kwamishinan yaɗa labaru. Akwai yaran da suka wahala akan mai girma gamna, wanda tun kamun mai girma gamnan jihar Adamawa ya zama gamna zaɓeɓɓe suke ɗawainiya da shi a kafafen yaɗa labaru, wanda tun kamin shi ma bai san cewa zai zo ya zama kwamishinan yaɗa labaru ba, suke ɗawainiya da mai girma gamna a kafafen yaɗa labaru, daga tsakanin rediyo zuwa social media har zuwa gidan talabijin, suna yin ɗawainiya da mai girma gamna, kuma har yanzu ba su fasa ba. Kuma ya gagara ya ɗauko irin su ɗinnan ya yi maintaining a ofishin nasa. Kuma ko yana tsammani ba mu san cewa a kowane ƙarshen wata akwai kuɗin sojojin bakan da gwamnati take fitarwa take turawa zuwa ofishinsa ba ne. To idan bai sani ba ma ya sani, a kowane ƙarshen wata muna da masaniyan cewa kowane ƙarshen wata gwamnati na turo na ware kuɗi na sojojin baka na musamman zuwa ofishin nasa.
Kamar suwaye kenan sojojin baka, kamar suwa, bani misali.
Sojojin baka, idan an ce sojojin baka, mutane ne wa'inda kai kwamishinan yaɗa labaru za ka ƙirƙiro under office naka. Ai a baya Musa Kamale ya yi kwamishinan watsa labaru. Ahmed Sajo ya yi kwamishinan watsa labaru. Allah cikin Abdulrahman Abba Jimeta ya yi kwamishinan watsa labaru. Duk a jihar Adamawa mun san yadda suke gudanar da ayyukansu. Za ka samu sojojin baka a ofishin kwamishinan yaɗa labaru bai kasa 30 ba, wanda ba wani abun kirki za ka ba su ba. Bai wuce dai ɗan hakkinsu da gwamnati take warewa a ministrin ka ka ba su, bai wuce shi za ka cire ka ba su ba. Amma kana handamewa. Ya kamata ka gane cewa wa'innan mutanen ba suna yi ne don kai ba, suna yi ne don kishin da suke wa mai girma gamna, in ce koko in ce muna yi ne don kishin da muke wa mai girma gamna. So don haka ni ina so kwamishinan watsa labaru ya gane cewa aikin da yake yi ba aikin da ya kamata kwamishinan watsa labaru yake yi ba. Kamar yau da safe ya yi hira a gidan rediyo ABC. Idan ka ji hiran da yake yi, abun kunya. Bai kamata a ce kwamishinan watsa labaru ne bai da takamaiman hirar da zai wa al'umma wanda za su gamsu da shi ba. Ya yi hira sama da minti 30, amma ba abu ɗaya wanda al'umma za su fahimta, ko ko in ce wanda al'umma gari suka fahimta. Ba haka ake gudanar da ayyukan.
Honorable, watakila yanzu haka 'yan adawa za su ce addu'ar su ta karɓu, tuni kun ɗauko hanyar da za a ce watakila kun fara na hamɓarar da wannan gwamnati, kasancewar watakila kuna ga kamar haƙarku ba za ta cimma ruwa ba a shekara ta 2023. Ko dai kun fara rabuwar, ko dai an fara rarrabuwar kai ne a gwamnatin kuka fara fita haka?
Duk wannan ba shi bane. Kanmu a haɗe yake. Kuma da a ce ma kwamishinan yaɗa labaru mutum ne wanda idan ka fuskance shi za ka samu hankalin shi har ka ba shi shawara ya gyara, da ba za ma a ji mu muna maganganu ko a ji ni har na yi karo na farko, yanzu ina karo na biyu ba.
Idan na fahimci ka, ba ku samu a ƙarƙashin ofishinsa kenan.
A'a, ban ma taɓa nema a ƙarƙashin ofishin sa ba ne. Ban taɓa nema ba, kuma ba zan taɓa nema ba idan Allah ya yarda. Ban taɓa zuwa rana ɗaya ofis nashi ba. Ban taɓa taka ofis nashi ba tun da ya shiga ofis ɗin. Domin na san ba mutum ne wanda za a haɗa kai da shi a kawo wa gwamnati development ba. Ita kuma gwamnati, na ji yana maganan gwamnatin nan ba na surutu ba ne, ba na maganan banza ba ne, ba na maganganu ba ne. Ta yaya za a ƙirƙiro Ministry of Information a baka shugaban Ministry of Information ɗin kuma ka ce wai gwamnatin ba na magana ba ne? Duk da aka ce da kai commissioner information fa, an baka shugaban 'yan propaganda ne. Ba ta yadda za a yi a baka commissioner information kuma ka ce da kanka kai ba dan propaganda ba ne. Ka fito ka yi wa gwamnati propaganda, ka fito ka yaɗa wa al'umma gari su fahimci manufofin gwamnati masu kyau a gare su. Akwai ayyukan da gwamnatin nan take yi da wanda kuma take shirin yi, wanda kai ya kamata ka fito ka ringa gaya ma al'umma. Al'umma za su ƙara yin alfahari da gwamnati. Ba za ka yi ba, sai dai kawai ka zanna a cikin ofishinka wata ya ƙare kana jiran albashi ka karɓa. To don haka mu kiran mu gare ka da kuma kiran mu ga mai girma gamna, kamar yadda na faɗa a baya, mai girma gamna, don Allah don Annabi ya waiwayi Ministry of Information, ya waiwayi ma'aikatan yaɗa labaru, ya duba rekod ɗinta daga ran da aka naɗa ta har zuwa yau, ko in ce daga ran da aka naɗa kwamishinan har zuwa yau, ya ga wani rekod ne ya kawo wa gwamnatin na ci gaba, ko ya ga wani kare gwamnati ne ya yi a gidan talabijin ko a gidan rediyo. Ba don na yi hira jiya ka fito yau ka je gidan rediyo kana maganganu abun da ba a ma san me kake faɗa ba.
Honorable, wannan batu naku ya tabbata kenan dangane da zargin da ake wa gwamnatin kanta na cewa ita kanta bata san ko kuwa bata ma iya zaɓen shugabanni da za su gudanar da gwamnatin ta ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da watakila 'yan adawa suka je za su fara zolayan ku, ko ku kun fara cin dunduniyar junan ku, kuma kun tabbatar da cewa kamar yadda suke zargin Cewa gwamnatin ku ba su iya zaɓen kwamishinoni ko kuma mataimakan gwamnati ba ya tabbata gaskiya kenan?
Wannan duk ba shine zai nuna wa mutane cewa gwamnatin nan ba ta yi zaɓe mai kyau ba. Iya dai korafinmu shine kan kwamishinan yaɗa labaru. Ai akwai kwamishinoni da dama a jihar Adamawa. Ka taɓa ji wani ya fito ya soki wani kwamishina? Babu ai, domin kwamishinan yaɗa labaru promoting ɗin gwamnati ya rataya a wuyansa. Ta bakinsa ake gane kyan gwamnati. Ta bakinsa ake gane manufofi masu kyau da gwamnati ta zo da shi ga al'umma. Yau bari in gaya maka, Malam Ali, ka je sauran jihohi ka gani. Kwamishinan yaɗa labaru zai tashi musamman ya tafi Ministry of Information, ya je ya binciko wani ayyuka ne ake ba wa matasa, ya zo ya kawo idea ma jiha, ya kawo information ma jiha. Gwamnan jiha a take zai sa kansa sai ya tabbatar da cewa shi ma ya roƙo alfarma an kawo wa matasa a jiha. Amma kwamishinan information duk bai san da wannan ba. Ga ayyuka nan a Ministry of Information, idan ka je za ka samu information cewa ministry kaza ana ɗaukan ayyuka, ministry kaza ana ɗaukan ayyuka, wanda ba kowane aiki ne ake wallafawa a shafuka ba, ba kowane ayyuka ne ake bugawa a yi advert a jaridu ba. Amma idan ka je Ministry of Information matsayinka na Commissioner of Information, za ka samo wa gwamnatin jiha information ka kawo mata. So yake mai girma gwamna ya fito da kansa yana kare kansa a kafafen yaɗa labaru? Yanzu abubuwa da dama ya faru wanda ya kamata ya fito kamun nan wa'innan abubuwan su yi tsauri. Shi ya kamata ya fito ya yi press conference akai ba tare da sai ya yi shawara da kowa ba. Ya faɗa wa al'ummar gari, ya karanta musu su fahimci abubuwan da ake fama. Yanzu kafin nan a samu albashi jiya, an ta ƙorafi, 'yan adawa sun ta yin posting, sun ta yin maganganu akan albashi. Shi ya kamata ya fito a farko ya faɗa wa mutanen Adamawa albashin nan ba iya jihar Adamawa ne kaɗai ba a biya ba, Najeriya gaba ɗayanta ba a yi albashi ba, kuma ku yi haƙuri, ga dalili, ga dalili. Al'ummar gari za su fahimta tunda shi ne kwamishinan watsa labaru kuma shi ne ya fito ya yi wannan magana, amma ya gagara fitowa ya yi magana, bai da capacity magana ne ko koya ne. Yanzu ka ji fa abun tausayi, abun mamaki, abun kunya. Dan jarida ne ya kira ka yana interview da kai, amma kana masa faɗa, kana magana da gadara, kana magana da izza. A duk ran da ka kasance kwamishinan yaɗa labaru, idan za ka yi interview da 'yan jarida ko in za ka jefa muradun gwamnati masu kyau al'umma gari su fahimta, ka natsu ka san me za ka karanta ma al'umma su fahimce shi. To don haka ni shawara na ga mai girma gwamna da ya gane cewa duk matsalolin da ake samu na maganganun da ake a gari na zargin gwamnatin da 'yan adawa suke yi, ya samo asali ne daga ofishin kwamishinan yada labaru. Domin kwamishinan yada labaru bai tsaya ya kare mutuncin gwamnati kamar yadda al'adan ofishin kwamishinan yada labaru ya tanada ba.